نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba da karatun littafinmu na Jami'u Mutuni Tauhid wal Aqida, muna cikin Kitabut Tauhid. Za mu tashi darasi na shida, babi na babu du'a'i ila shahadati Allah ilaha illallah, babin kira zuwa ga shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah. Yau muna 20 ga watan 6 1444, 13 ga watan 1 2023. Babu du'a'i ila shahadati Allah ilaha illallah, babin addu'a, ka kira wani, ka gayyato wani, ka jawo hankalin wani zuwa ga ya shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah. Wato kira zuwa ga tauhidi kenan, wanda shine annabawa duka irin wa'azin da suke yi kenan, su kira mutane zuwa ga tauhidi. Walqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah ta'ala ce ban aika wani manzo gabaninka ba face sai ya yi kira ko ya kira zuwa ga babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai ni, in ji Allah. Da haka wannan buɗe ƙofa ce da ilmantarwa ga masu wa'azi da masu karantarwa. Bari mu ji hujjojin da malam ya yi amfani da su wajen cewa in za ka yi wa'azi ko za ka karantar, ka fara karantar da mutane tauhidi, ka fara sanar da su Allah. Fa'alam annahu la ilaha illallah, ka fara sanar da su Allah. Shahadati Allah ilaha illallah, kalman shahada tana da ma'ana biyu, tana nufin hudur, halarta, ko kuma ilmi. Idan ka ce na ba da shaida, me yasa ake cewa wane ne shaida ta? Ma'ana yana nan aka yi, ya gani ko ya ji. An ce ka kawo shaidarka, ana so ka kawo wanda ya ji ko ya gani. Ashe idan mutum ya ce na shaida, yana nufin na ji na gani. Al'ilmu kuma shahada takan zo da ma'anar ilimi. Illa man shahida bil haqq wa hum ya'lamun, wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Saboda haka yana nufin halarta, zuciyarka ta halarci abu, ta gamsu da abu, ta yadda da abu, bakinka ya furta abu, gabanka su aikata abu. To ka ba da shaida kenan, kai ma shaida ne. Walillahi fi kulli taskinatin wa tahrikatin abadan shahidu, kaifa yu'sal ilahu am kaifa yajhaduhu al-jahidu, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. To ga hujja ta farko da malam ya kafa Wa qaulillahi ta'ala: qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Hujja ta farko da malam ya kafa shine aya ta 108 a cikin suratu Yusuf alaihi salatu wassalam. Ƙul, ka faɗa, ka isar, hazihi, wannan tafarkin da nake kai, hazihi sabili, wannan shine tafarki na. Saboda tafarki ana jingina shi zuwa ga Allah, ana jingina shi zuwa ga annabi, ana jingina shi zuwa ga muminai. Ana cewa sabilullah, tafarkin Allah, kuma ce sabilul rasul, tafarkin annabi, kuma sabilul mu'minin, tafarkin muminai. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin, ghayra sabilil mu'minin. Kun ga ana an jingina tafarkin zuwa ga muminai. Da haka saboda Allah ne ya aiko annabi ya kawo ga muminai. Saboda haka bi itibar man arsala sai a ce na Allah ne, bi itibar man ursila sai a ce na annabi ne, bi itibar man ursila ilaihim sai a ce na muminai ne. Saboda haka Allah ya aiko annabi zuwa ga muminai. Da haka tafarkin na Allah ne, na annabi ne, na muminai ne. Da kun ji yadda abin yake. To sai ce ad'u ila Allah, ad'u ba ilayya ba, ba ila ɗariƙaci ko hizbi ko jama'ati, a'a, ad'u ila Allah, ina kiran ku ne kawai zuwa ga Allah. Zaka mai wa'azi shi wasiɗa ne ya gaya ma bayi Allah, ya kira su zuwa ga Allah, ba zuwa ga kansa ba ko zuwa ga buƙatarsa ba. Shi yasa wa'azi yana buƙatar abu uku: al-ikhlas wal ilm wal basira ko hikima. In za ka yi wa'azi kana son ka ci nasara, ka sa ilimi, domin jahili ɓarnar da zai yi ba kaɗan ba ce in ya ce zai wa'azi. Dole sai da ilimi. To kuma ilimi kaɗai ba zai isa wa'azi ba, sai da ikhlasi. In ba ikhlasi, ba don Allah kake yi ba, to zai zama kana amfani da addinin Allah don biyan buƙatar kanka, sai zama ba ikhlasi. Sannan ba hikima, maimakon ka ja mutane sai ka dinga kore su. Yadda ake gane ikhlasin mai wa'azi, yadda ya fi damuwa da addinin Allah fiye da damuwa da kansa. Wani malami yana cewa in kana wa'azi za a soke ka kai kai, kuma za a soke addinin Allah. To sai a duba a ga wanne ka fi jin zafi. Wani ya zo ya zage ka, ya ci mutuncinka, ya maka kage, ya maka sharri, ya bata maka suna, sai a ga wannan abin ya fi maka ciwo. Wani kuma zai taba Allah, ya taba annabi, ya taba musulunci, ya soki addini, sai a ga wanne fi maka ciwo. Idan sukanka da taba ka ya fi maka ciwo, to wa'azin da kake na neman suna ne, yasa ba ka son a taba sunan. Idan kuma na Allah kake, to nakan sai ka kau da kai, sai ka fi damuwa da in an taba Allah ba in an taba ka ba. Yace haka annabi alaihi salatu wassalam yake. Man taqama rasulullah li nafsihi qat, man taqama rasulullah li nafsihi qat, bal yantaqimu idza hutika hurmatullah. Annabi sallallahu alaihi bai taba ɗaukan fansa dan kansa ba, amma yakan ɗau fansa an taba Allah. Bai taba yin fushi dan kansa ba, duk da manzon Allah ne shi, amma yakan yi fushi idan an taba Allah. To in an taba shi sai Allah ya fushi. Ku gane hikimar? In ka shiga faɗan Allah sai Allah ya shiga faɗanka. In ka shiga faɗanka sai Allah ya bakka da kanka. So da kuma iya cewa in tansurullaha yansurku, amma in tansuru anfusakum fa ba ruwan Allah da kai. Dan ana sukan ka, to me addinin Allah zai cutu? Ɗazu nake ga wasu a cikin Hilyatul Auliya na Abu Nu'aym, daga cikin magabata, sai aka wani ya zo ya dinga dura masa zagi, ya dinga dura masa zagi, shi kuma yana harkokinsa. Sai da gama aka ce, gafarta malam, yana ta zagin ka ba karama ba. Sai ce, to dan me yasa ne karatu? Me yasa to ne karatu?
Ai dan irinsa yasa ne karatu. Shi zagi a kasuwa ake koyansa, a tasha ake koyansa, a kan titi ake koyansa, a bariki ake koyansa. Kuma ni da na karatu, shi kuma yana min barikanci, ni ko ba sai masa karatu ba. Karatu ce in jahili yana hauka in shiru. Idza nataqa safihu fala tujibhu, fa khairun min ijabatihi sukutu. Idza kallamtahu farrajta anhu, wa in kallaitahu kamadan yamutu. Sakattu an safihi fa dhanna anni ayitu anil jawabi wa ma ayitu. Imam Shafi'i ya ce na yi shiru, ban amsa wa wawa ba, ban amsa masa ba. Idza nataqa safihu fala tujibhu. Dan wani dama shi a shari'a yana nan da ita buhu buhu, kai kuma duk ka zazzage buhun, ka cika shi da Bukhari da Muslim, ka cika shi da hadisai da Qur'ani. Shi ko yana nan nasa ya buhu buhu. In ka ce ya juya ka, ya zage ka karama, ya kawo hari ka tare, to shikenan yanzu ka tashi daga karatu ka koma layin jahilai. Amma ka ci gaba da karatunka, shi ya ci gaba da ihunsa, ya ci gaba da zaginsa, shi da kansa wata rana zai gane cewa wannan fa in zagin dan karatun ya tsaya ne bai tsaya ba, idan ya ɗauke hankalinka ne bai ɗauke ba, in dan ka daina ne baka daina ba, sai ya gaji ya bari. To shine hikimar da ta sa kakka damu da mai sukanka, ka damu da mai sukan addinin Allah. In ka shiga na Allah, Allah sai ya shiga naka. In ka shiga faɗan kare addinin Allah, kai kuma Allah sai ya kare ka. To shi yasa ya ce ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Akan basira. Basira shine ka saka ilimi, basirun bidinika, basirun bi almad'u ilaihi, basirun bid'awa. Dole ka zama kana da wayewa akan abin da kake yi, kana da basira. Ko Bahaushe ya ce wane yana da basira, ma'ana yana da wayewa, ya san abin da yake. So dole za ka yi wa'azi kuma ka san waɗanda kake wa'azin su waye, me kalarsu, me kamanninsu, me yanayinsu. Jahilai ne fitik wanda za a faro daga farko, ko waɗanda suka kwashi wani gurɓataccen ilimi ne wanda suna da shubuhohi, sai ka shirya da ka za su fara zubo maka shubuhohi. Kaga wanda za ka yi faɗa da shi yana da shubaha, to sai ka shirya. Shi yasa wani malami ya aqsamul mad'uwin ya kasa waɗanda za a kira zuwa ga musulunci kashi 17. Akwai Kirista, akwai Bayahude, akwai Bamaguje, akwai ɗan kaza, ɗan kaza, ya dinga karkasa su. Akwai mai ilimi kuma akwai jahili, akwai na kusa, akwai na nesa, akwai ɗan birni, akwai ɗan ƙauye, akwai wanda iya da, akwai wanda bai yadda ba, akwai wanda shi ya gayyace ka, akwai wanda kai ka gaito shi. To ya za a yi? Akwai wanda dama ya zo ne bai yadda ba. To shi yasa sai ka san kowa ta inda za ka fito masa. Likulli maqamin maqal wa likulli maqamin waqtun wa hinun. Kowane lokaci akwai abin da za a ce, kuma abin da za a can ma yana da lokacinsa, yana da gurinsa. Saboda waɗannan abubuwa guda huɗu, alhalu wa shaksu wa zaman wal makan, suna canzawa. Abin da kai a wancan gurin ba fa shi za ka yi a wancan gurin ba. Abin da kai a wancan zamanin ba fa shi za ka yi a wancan zamanin ba. Abin da kai wa wannan mutumin ba fa shi za ka yi wannan mutum ba. Abin da kai a wancan halin ba fa shi za ka yi a wannan halin ba. Dole ka kula da waɗannan abubuwan guda huɗu. Shi sa ce ana wa man ittaba'ani, da ni da wanda suka bi ni duk muna kan wannan tafarkin. Muna kira zuwa ga Allah, sannan kuma muna amfani da basira. Ma'ana mun san abin da muke ko mun san da wa muke ko mun san me za mu isar masa. Wa subhanallah, ce tsarki ya tabbata ga Allah ce ina yin abu babu ilimi ko ina yin abu babu basira. Wa ma ana minal mushrikina. Bai ce wa ma ana mushrikun ba, sai ce wa ma ana minal mushrikin. Malam zai mana istinbadi, shi yasa na kawo muku aya har ƙarshe, saboda akwai istinbadin da malam zai daga gurin wa ma ana minal mushrikina. Hujja ta biyu, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam lamma ba'atha Mu'azan ila al-Yaman qala lahu: innaka ta'ti qauman min ahli al-kitab, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah, wa fi riwayatin ila an yuwahhidu Allah, fa inhum ata'uka lizalik fa'alimhum Anna Allah haftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa laylatin, fa inhum ata'uka lizalik fa'alimhum anna Allah haftarada alaihim sadaqatan tu'khazu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim, fa inhum ata'uka lizalik fa iyyaka wa kara'ima amwalihim, wattaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Akhrajahu. Wannan hadisi Imam Bukhari ya shi mai lamba ta 1496, kamar yadda malam ya yi note a ƙasa. Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 19, hadisin daga Abdullahi dan Abbas. Mun ɗan yi tarjaman Abdullahi dan Abbas a baya, muka ce yana da kujeru da yawa. Shi waye kuma ɗan waye? Mun ce Larabawa ka ce ni wane ne ɗan wane ne, to Abdullahi dan Abbas shi wane ne kuma ɗan wane ne, domin ɗan Abbas ne, Abbas kuma ɗan Abdulmuttalib ne, Abdulmuttalib ɗan Hashim ne, Hashim ɗan Abdulmanaf ne, Abdulmanaf ɗan Qusay ne, Qusay ɗan Kilab ne, har ila Adnan, har ila Ibrahim. Da haka ta hanyar nasaba fes nasabarsa take. Sannan kuma Abbas amin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, su ne ammayansa guda biyu da suka musulunta suka taimake shi, da Abbas da Hamza. Kuma Abbas yana cikin waɗanda suka nuna Annabi ƙauna da soyayya, kuma suka karɓi addinin Musulunci aka yi da su. Sannan kuma mahaifiyar Abdullahi dan Abbas ita ma Lubabatul Kubra, da ita da 'ya'yanta su Fadl bin Abbas, Qusum bin Abbas, duka suna cikin waɗanda suka karɓi musulunci. Sannan Abdullahi dan Abbas tun yana yaro Annabi ya masa shaida da ilimi da karatu da basira. In ka duba hadisin inda ya ce bittu inda kalati Maimuna, wanda malamai suka istinbadin mas'ala 70 a cikin hadisin, saboda Maimuna yar uwan mahaifiyarsa ce Lubaba. To shine ya faɗi yadda ya je gidan ya kwana da yadda Annabi ya sallar dare, ya ba da dogon bayani a kai. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, an kira shi tarjumanul Qur'an, an kira shi habrul umma, babban malamin al'umma, kuma fassara Qur'ani. An jinjina masa wajen sanin Qur'ani da fassara Qur'ani, yana cikin katafaran mausu'a encyclopedia na Alqur'ani. Saboda haka Abdullahi dan Abbas kenan da yake cewa lamma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma ba'atha Mu'azan, lamma ba'atha, yayin da ya aika Mu'azu. Ita lamma suna cewa harfu wujudin li wujudin, da lau da lamma haka suke. Lau kuma harfu wujudin limtina'in, harfin tina'in limtina'in shine lau. To shine ce lamma, yayin da, a lokacin da, a zamanin da, ba'asa Mu'azan, Annabi alaihi salatu wasallam ya aiki Mu'az, ya tura shi a matsayin alƙali, a matsayin gwamna, a matsayin mai wa'azi. Kujera uku aka tura shi da shi da Abu Musa al-Ash'ari a shekara ta 10 bayan hijira. Ilal Yaman, qala lahu, ya ce masa innaka ta'ati qauman min ahlil kitab, kai zaka je ka tarar da mutane daga mazowa littafi. Wannan shi ake kira wayar da kan mai wa'azi ya san ina za shi. An gaya maka waɗanda za ka je kai wa wa'azi fa ahlul kitabu ne, ma'ana ka san waɗanda za ka je kai gwagwarmaya da su, suna da musu, suna da jayayya, kuma suna da littafi, Yahudu da Nasara. Ka san da wa za ka yi. Shi sa za a tura ka wa'azi a gaya maka wa za ka tarar, don ka san shirin da za ka yi da irin ɗamarar da za ka yi. To da haka falyakun awwala mata da umilai shahadatu Allah ila, ya zama farkon abin da zaka kira su zuwa gare shi su shaida ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. In ka je wa'azin da zaka fara musu kenan, wanda ya karɓi la ilaha illallah sai kuma a dora ragowa akai. Amma baka yarda da la ilaha illallah ba, to bai amfanin sallaka. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, ila an yuwahhidu Allah, ka kira su zuwa su kadaita Allah, shine dai la ilaha illallah din. Fa in hum ata'uka lizalika, idan suka amsa maka wannan, ma'ana sun yadda da wannan, to fa alimhum, to ka sanar da su anna Allah haftarada alaihim khamsa salawatin, Allah ya wajabta musu salloli biyar, fi kulli yawmin wa lailatin, a dare da rana. Wane ne sallolin dare, wane ne na rana?
Magariba da isha su ne na dare, azahar da lasa su ne na rana, asuba fa ta dare ce, ai sai gari ya waye ake yin ta aka ramaka. In kai asuba da dare ai ka faɗa rami. Ba yin asuba da dare. Wa salatal fajr wa qur'an al fajr inna qur'an al fajr kana mashhuda. Da haka salloli biyar muke yi, ita tana tsaka-tsaki, ta baro dare kuma bata shigo safiya ba. Fa inhum ata'uka lizalik, idan suka amsa maka za su yi salloli biyar, fa a'limhum, to sai kuma ka sanar da su abu na uku, anna Allah tarada alaihim sadaqatan tu'khazu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Ka gaya musu Allah ya wajabta musu yin zakka, khuz min amwalihim sadaqatan tu'khazu, za a karɓo zakka min aghniyaihim, daga mawadata, faturaddu ala fuqara'ihim, abawa talakawa. Kaga ya sanar da shi in an karɓi zakka ga yadda ake, mawadaci ke ba da zakka a miƙawa talaka. Kenan wadata tana bin zakka, talauci yana bin karɓar zakka. Saboda ka duba wa za ka karɓi zakka, ka duba wa za ka bawa. A nan ya dunkule masa waɗanda Allah ya faɗa, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa bani sabili faridatan min Allah. Da haka wannan su ne sunfi takwas da ake iya sarrafa zakka a cikin nau'i daga cikinsu. Fa inhum ata'uka lizalik, idan suka yi maka biyayya za su yi zakka. Na farko tauhidi, na biyu sallah, na uku zakka. Fa in ata'uka lizalik, idan suka yi maka biyayya cewa za su yi tauhidi, za su yi sallah, za su fidda zakka, to fa iyyaka wa kara'ima amwalihim, na ja kunnanka ka nisanci tsadaddun dukiyoyinsu. Kada ka zo ɗaukan zakka ka ce ɗirkekiyar ciki za ka ɗauka. Na'am, kakka ɗauki ramammiya ka shiga haƙƙin talaka. In ka ɗauki ɗirkekiya ka shiga haƙƙin mai kuɗi. Sai ka ɗauki tsaka-tsaki yadda shi talakan da za a kai ma ba kai masa ramammiya ba, shi kuma mai dukiya ba ɗaukar masa uwar garke ƙoshasshiyar ciki ba. Sai a ɗauki tsaka-tsaki, shine kara'im, jam'u karima, abinda yake da girma a wajen mutum yake ganin ƙimarsa, to kada a ɗaukar masa babban ciki. Wattaqi da'awatal mazlum, kayi iyaka, ka kiyayi addu'ar wanda aka zalunta. Da yake an naɗa shi shugaba, aka ja kunnensa, kakka yadda mutum ya ce maka Allah ya isa. In dai da haƙƙinsa ya ce Allah ya isa, ya yi me? Ya bi min haƙƙina. Allah ya isa ya karɓo min haƙƙina. Allah ya isa ya saka mun. Mulki gare ka, na kai ƙara ga wanda ya fi ka mulki, ga wanda ya baka mulki. Iko gare ka, na kai ƙara ga wanda ya fi ka iko, ya baka iko. Isa gare ka, na kai ƙara ga wanda ya fi ka isa, kuma shi ya baka isa, kuma zai iya karɓe isarsa a kowane lokaci. Saboda haka wani hacca yake shi Allah isa bata masa komai. Ce kanta muke kwanciya, mu kwanta akan Allah ya isa, mu tashi mu fito akan Allah ya isa. Da haka ku ta Allah ya isa ku. Bai san sanas tadrijuhum min haythu la ya'lamu ba. Gani yake to ai tunda bai ciwo ba, Allah ya isa ba ta yi aiki ba. Ma'ana ƙararsa da aka kai kotun Allah can ma an watsar da ƙarar. Ya ɗauka yadda ake shari'u a nan duniya a watsar, haka ake ta Allah ma a watsar. Allah ya ce la'ansurannaka walau ba'da hin tuhumala alal gamam. Yace ku nisanci addu'ar wanda aka cuta, domin akan girgije ake ɗaura ta tai sama. Yaqulu Allah la'ansurannaka, ka kwantar da hankalinka tunda ka kawo min ƙara, inji Allah ya ce ka jira zan saka maka. A cikin littafin Zuhudu na Imam Waki, wani ya zalunci wani talaka, sai talakan ya kawo ƙararsa wajen wani malami, ya ce ka roƙa min Allah ya saka min. Ya ce to je ka, Allah zai saka min. Sai kuma ya ga an ƙara masa matsayi, an ƙara masa mukami, an bashi babbar kujera. Sai ya da gudu ya ce akara makalla, kai da ce kai masa addu'a Allah ya saka mun, kuma na ga ya ƙara samun babbar kujera. Ya ce Allah ya saka ma saboda ya ɗauki hankalinsa daga lahira ya shiga harkar duniya.
Wannan abin zai raba shi da Allah ya saka ma. In kaga kana ƙara zurfi a duniya, kana ƙara kusantar lahira, to alhaki ne maka yawa. So da Allah ba zai ma baka dama ka gane kuranka haka dawo ka masallaci ka tuba ba. Kana cuta yana ƙara ma kuɗi, kana cuta yana ƙara ma lafiya, kana cuta yana ƙara ma burin ƙasa, yana ƙara ma farin jini, yana ƙara ma ɗaukaka, sai ka ce ai ba komai, kaga ba za ka tuba ba kenan. To wannan shine wa umli lahum inna kaidi matin. Wa umli lahum, Allah ya ce talala ne musu, ba sakin su ne ba, amma su ɗauka an sake su. Inna ma numli lahum liyazdadu ithma. Allah ya ce na ɗan yi musu talala ne don su ƙara sabo, ba don su tuba ba. An kaga an make ka a can, an bige ka a can, an tsunkune ka a can, to so ake ka tuba. Sai ka ji abin ya maka yawa, ka ce kai, bari in koma ga Allah. Amma in ba a taɓa ka ɗin nan, to hatsari ne. Su magabata wani ya ga ya daɗe bai rashin lafiya ba, sai ce anya anya kuwa. Iza arada Allahu bi qaumin khairan yusib minhum, iza ahabba Allahu qauman ibtalahu, faman radiya falahu rida wa man saqita falahu saqt. To da aka ya ce ka nisanci addu'ar wanda aka zalunta, fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab, tsakaninta da Allah ba tsari, ba kariya, ba shamaki. Wanda ya kai ƙara ga Allah, Allah yana shirye ya bi masa haƙƙinsa. To da ba gajiyawa bace ka ce Allah ya isa. Walahuma an Sahal bin Sa'd anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala yawm Khaybar: law udiyanna ar-rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Daga hadisin Sahal bin Sa'ad sa'idi, Sahal bin Sa'ad sa'idi, lokacin da aka yaƙin Badar da Uhud, duk manyan yaƙuƙon nan yana yaro, so shekarunsa bai kai ya je kowane yaƙi ba. Ya fara fita yaƙin farko ne daga yaƙin Taboka. Lokacin ya kai shekara 18 aka fita yaƙin Taboka. Har yana cewa ni ne yaro yaro ma a ciki. Shi ko mahaifinsa shi Sa'adu Sa'idi din, shi kuma an shira ana shirin za a fita Badar, sai kamu da rashin lafiya. Kafin a dawo daga Badar sai ya rasu. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya raba abin da aka samu a Badar haddashi, saboda yayi niyyar fita, yayi shiri, ciwo ya tare shi, saboda haka sai aka raba abin nan din Badar da shi. Ana masa alkunya da Abul Abbas, shi wato Sahal kenan bin Sa'ad Sa'idi. An haife shi a shekara ta 8 kafin hijira, ma'ana lokacin da Annabi ya hijira yana da shekara 8. Lokacin da Annabi ya shigo Madina shekararsa 8, shekara ta 613 miladiya. Ya rasu a shekara ta 91, 91 bayan hijira ya rasu. In ka ɗauko waccan 8 ɗin ka ɗora 91, da ya yi nawa kenan? Ya yi 100 ba ɗaya. Shekararsa 100 ba ɗaya a duniya. Shine ƙarshen sahabin da ya rasu a Madina. Daga shi sahabbai suka ƙare. Ya yi tsawon rai. Kuma ya kasance waɗanda suka bi Sayyidina Ali a lokacin da aka yi yaƙin Jamal, yana tare da Sayyidina Ali a lokacin yaƙin Jamal, amma bai ji yaƙin Sifaini ba. Ya rayu shekara 100, yana da hadisi 188 yawan hadisansa. Shine Hajjaji bin Yusuf ya sa aka kamo shi, ya ce wato an gaya min lokacin da aka yaƙi baka taimaki Usman ba. Kaji ba faya na aka yi abin, saboda sai ya samu dalilin da zai kashe ka. A ce na taimaki Usman mana, ya ce ƙarya kake. Yasa aka sa masa sakandami a wuya, aka ɗaure masa wuya da shi da Anas ɗan Malik. Sai da Abdulmalik ya rubuto masa wasiƙa ya ce ka saki waɗannan, ba ruwanka da sahabbai. Sai ya samu tsawon rai, ya gamu da jaraba iri-iri, amma duk da haka sai da yara shekara 100 ba ɗaya a duniya. To shi ya rawaito wannan hadisin na falala ta Sayyidina Ali. Yace anna Rasulullah qala yawma Khaybar, a ranar da aka yaƙin Khaybara da Yahudawa shekara ta 7 bayan hijira. Annabi alaihi salatu wasallam bayan an buga an buga an yi an yi a buɗe birnin yaƙi buɗuwa, sai tara sahabbai ce la'utiyannar rayata gadan rajulan, gobe Zan ba da tuta ga wani mutum, ba suna, amma ga sifa nan, yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Wannan mutumin da zan ba tuta gobe a cikin ku yake, yana son Allah, yana son manzon Allah, Allah yana son sa, manzon Allah yana son sa. Ma'ana soyayya ta cika. Kana so, ana son ka. Kana son Allah, Allah yana son ka. Kana son annabi, annabi yana son ka. Ka gama arzikin duniya da lahira. To me ya faru? Sai kuma ya faɗa abu na uku, yaftahu Allahu ala yadayhi, kuma shi Allah zai ba nasara ya buɗe mana garin. Ba a faɗi suna ba, amma kowa hankalinsa yana kai. Wannan sifofin, kai a ce kana son Allah, Allah yana son ka, kana son annabi, annabi yana son ka, kuma Allah zai ba da nasara a hannunka. Fabatan nas, a sai ba a yi bacci ba a daren. Ya dukuna lailatahum, ana ta hira a daren, ana tattauna, ana hiwar, muhawara, wai waye ne, kai ne ko ni ne ko shi ne ko ita ce? Ah, ina jin wani ce, ina jin Umar ne, ina jin Usman ne, ina kuma shi Sayyidina Ali yana can bukkarsa ma, shi ya samu wato ciwon ido, yana can bukkarsa ya naɗe idan da rawani, so bai ma zo gurin da ake wannan tattauna ba, shi yana can. Ce gobe za a ba da tuta, da haka aka kwaye gari kwaye ne, so ake safiya ta yi, kamar yadda ranar da ya ce likulli ummatin amin wa aminu hazihi al'umma, kowa da ya sa rai, kowace al'umma tana da amintacce, amintaccen mu Abu Ubaidatu bin Jarrah, sunansa ya fito. Sai kuma aka ci salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alhamdulillah. Ka san shaida daga bakin annabi an kare ne, yawwa, ba shaida ce ta wani kuɗi aka ba wani, a'a, shaida ce daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shaida ce an kare ta. Fabatan nasu yadukuna, yadukuna yakhudun wa khutun kallazi khadu, ana ta tattauna, ana muhawara lailatahum, duk daren gaba ɗaya, domin wannan abun kowa zai sa rai a ce da safe shine. Ayyuhum yu'taha, wa za a bawa? Shine tattauna da aka kwana ana yi. Wa za a bawa tuta mai wannan siffofin guda uku? Yuhibbullaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, yaftahu Allahu ala yadayhi. Kuma an ce rajulan, kaga shikenan. Falamma asbahu, da aka wayi gari, gadau, sai aka buga sammako ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kulluhum yarju an yu'taha, kowa yayi kwana yana sallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Aka taru, so da su ba wai mukamin duniya ne a gaban su ba, su samu shaida, annabi ya maka shaida, ya maka shaida a gaban Allah. Ka san duk abin da ya faɗa wahayi ne. So haka kun ga ba abin duniya ba ne balle a ce kuɗi ne, kowa yana ta sha'awar a bashi kuɗi. A mukami ne na Allah, yana son ka, kana son sa. Manzon Allah yana son ka, kana son sa. Kuma shaida ba daga bakinka ba, ga daga bakin Annabi alaihi salatu wassalam. Faqala aina Ali bin Abi Talib? Allahu akbar. Sai ce ina Ali bin Abi Talib? Faqila huwa yashtaki ainai. Ko ana ga a fasa, suka ce ai ya Rasulullah, yana can yana fama da ciwon ido. Fa arsalu ilaihi, sai annabi ya ce ko a turu a nemo shi, a kirawo shi, shi din ne dai a kira shi. Fa utiya bihi, kalman fa utiya bihi ya nuna kenan idan sa daure yake da rawani. Fa basaka fi ainihi wa da'alahu, annabi ya duba idan ya ga, sai ya tofi ya shafa masa idan, kawai sai ya warke ga. Shi za ka ce da idan Abu Qatada da idan Ali bin Abi Talib duk mu'jiza ce. Shi Abu Qatada idan ne ya ciro, ya zama jijiya ce ta riƙe shi yana reto, sai annabi ya kama idan ya mayar da shi ciki, ya shafa shi kenan, sai ya zauna, sai ya koma filin daga ya ci gaba da yaƙi. Wada alahu, ya masa addu'a, fa bara'a ka allam yakun bihi waja'un, ya warke nan take kamar bai taɓa yin ciwon idan ba.
Fa rayata, sai ya ce ungwa tuta. Faƙala unfuz ala rislika, ka tafi a nutse, ba wani gudu ko sauri, ala rislik, tafi cikin nutsuwarka, hatta tanzila bisahatihim, har sai ka sauka a farfajiyar garin, filin garin, babban filin garin. Kama ana ce ka sauka a filin idi ko a filin holo, nan ne za a zo a same ka. Thumma dawhum ila islam, da ka je to fara kiransu zuwa ga musulunci, ba yaƙi za a fara musu ba. Duk da an san Yahudu Khaibar an daɗe ana musu wa'azi, amma duk da haka a ƙara jaddada musu, tunda Yahudu Bani Nadir sun taso daga Madina sun dawo nan, Yahudu Banu Qainuqa sun tayi sun dawo nan, Banu Qurayza su ne wanda aka fafata da su aka kashe su. Wa akhbirhum bima yajibu alaihim min haqqin lahi ta'ala fi, kuma ka gaya musu abin da ya wajaba a kansu na haƙƙin Allah ta'ala na su kaɗaita shi da bauta. Fa wallahi, ina maka rantsuwa da Allah, la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan, Allah ishiri mutum ɗaya tak ta hanyar karantarwarka ko wa'azinka ko ilmantarwarka, khairul laka min humrin na'ami, ya fi maka jajjan raƙuma. Su ne arzikin da shine misalin da za a iya baka a lokacin da zai ja hankali. Kama a ce mai yanzu jifa-jifai ko jiragen sama ko abin da an ganka an san mai arziki ne kai. To ya ce ya fi hum hum, in ka tashi mimun ɗin nan sai ka mata sukuni, hum humru humrin na'am. In ka ce humuru ya koma jaki, ka annahum humrun mustanfira, jidadun fidun humrun mukhtalifun alwan wa garabi busul. Wannan humrun, humrun shine ja, humrun kuma jam'u himar. Bambancin su kawai mimun ɗin nan ta tsakiya a yi mata damma sai koma jam'in jakuna, in an mata sukuni sai koma jajja, jajaye. Na'am ko ba ni'am ba, wasu kan ce ni'am, na'am, na'am, an'am ne, an'am dabbobi, na'am, na'am da wacce kake cewa na'am ɗin nan, to irin ta ce, amma nan kuma suna ne, wancan kuma na'am daban, wannan kuma na'am dabbobi na ni'ima, jajayen raƙuma wanda su ne arzikin da. Hujjoji nawa malam kenan ya kafa mana? Ga aya ɗaya, ga hadisin Abdullahi dan Abbas wanda ya ce rahul Bukhari da Muslim, ga kuma hadisin Sahalu bin Sa'ad Sa'idi, shi ma Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 4210, Muslim mai lamba ta 2406. Wannan su ne hujjojin da malam ya kafa akan cewa za a kaɗaita, wato in an tashi kira a kira mutane zuwa ga Allah. To sai masail, malam ya kawo masail guda 30 ƙarƙashin wannan babi. Ya dukuna ko ya dukuna ay ya huduna, shine suna tattaunawa, suna muhawara, ka faɗa in faɗa. Fi masail al'ula anna da'wata ila Allah tariqu man ittaba'ahu, kira zuwa ga Allah tafarkin wanda ya ba annabi ne. A ina malam ya ciro wannan? Ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ma'ana kira zuwa ga Allah shine bin tafarkin manzon Allah. Kira zuwa ga Allah shine aikin annabawa. Ka kira mutane zuwa ga Allah ba zuwa gare ka ba. Athaniya at-tanbihu ala al-ikhlas, an faɗakar da mutane duk abin da za su yi dan Allah, da ya ce ilallahi ba ilayya ba. So in ka kira mutane zuwa gare ka ba ikhlasi, tunda girma kake nema da matsayi da girma da yawan mutane da sauransu, to sai ka rasa Allah. Li'anna kasiran minan nas, domin da yawa daga cikin mutane, law da'a ila al-haq, duk da yana kira mutane zuwa ga gaskiya, fa huwa yad'u ila nafsihi, amma zuwa ga kansa yake kira. Shine yafi damuwa da kansa fiye da addinin. In an taba shi sai kasa bacci. Ai jiya ban bacci ba, me aka yi ma? Ai zagi na aka yi. Kana wa'azi ka ce an zage ka, ka kasa bacci, to sai me? Kai ka san tafarkin da ka biyo, tafarkin da waye qatuluna nabiyina ka biyo, kuma dan an zage ka sai ka wani abu. Ya qatulun, a sa wuka a yanka annabi.
Wuƙa fa a yanka annabi a tafarkin kira zuwa ga Allah, ba fa a bashi lada ba. Ko an ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu, akan wannan aka yanka annabi. Sai dan an zage ka sai ka tsaya kana ta wani bambami, har kana kare kanka. Jama'a zo zan kare kaina, ko ya lacca ta kare kaina. To kare kan naka mu gani. Ai mun ana taba mu ƙara jin daɗi muke cewa ashe mun bi hanyar. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik. Allah yake kwantawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam rai, ya ce duk abin da aka gaya maka ya maka ciwo, an gaya wa annaba irinka. Ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikru innaka lamajnun sahirun kadhab kahin sha'ir. Walaqad na'lamu innahu la yahzunuka allazi yaqulun. Allah ya ce na san da ciwo, dole zaka ji ciwo a zage ka. Allah ya ce na san da ciwo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa innahum la yukazzibunaka walakinna zalimina bi ayati la yajhadun. Allah ya ce na san za su yi akwai ciwo ai ta zagin ka, amma ka kwantar da hankalinka. Haka aka yi wa ragowar annabawa. Walaqad kazziba rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa uzu. Ce an ƙaryata manzan da suka gabace ka, an cutar da su. Wa ka'ayyin min nabiyyin qutil, wa fi qira'atin wa ka'ayyin min nabiyyin qatala. Allah ya ce an kashe wani, an kuma wani ya yaƙi. So wannan ba damuwa bace karamakalla. Imam Malik ya ce a shiga gari a ji mai jama'a suke cewa a kansa. Aka ce wasu na zagi, wasu na yabo. Ya ce alhamdulillah, da duk yabo na ake son ce ƙarya nake, da duk zagi na ake son ce to me ya jawo? Ce amma masu zagi akwai dalilin da yasa suke zagi, masu yabon ma akwai dalili. To alhamdulillah, haka tafarkin annabawa yake. Ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-ins wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'd zukhrafal qawli gurura. Kowane annabi Allah ce sai da na sa masa maki ya tashi ya ta kiyayya da annabi, amma ba zai hana aikin wa'azi ba. Su da haka masu wa'azi ku yi haƙuri, ku mai da hankali wajen kare addinin Allah, Allah sai kare ku. Ku daina damuwa ga masu zagin ku, masu cin mutuncin ku, masu muku kage, masu bata muku suna. Ku ci gaba da aikin. Aikin suke so ya tsaya, to kada ku bari aikin ya tsaya, ci gaba da aikin. Gajiya za su, tunda dai zagin nan ba fito maka zai a jiki balle ka ce ga wani magani da zaka sha ba. الثالثة أن البصيرة من الفرائض. ما لا ya ce wayewa tana cikin farillan wa'azi. Mai wa'azi ba zai iya cin nasara ba, ba shi da wayewa akan abin da yake kira gare shi da wanda yake kira da kuma hanyar da zai biya kiran cikin kwanciyar hankali. Arrabi'atu min dalail husn tauhid, yana cin dalilin kyawun tauhidi, kaunuhu tanzihan lillahi ta'ala anil masabbati. Cewa tauhidi daga cikin kyawunsa kasancewarsa tsarkake Allah ne ga barin tawaya, da ya ce wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Subhanallah shine tsarkake Allah daga tawaya. Almasabba, asalin masabba shine tanaqus, a jingina ka zuwa ga tawaya shine ake kira masabba. Mu muke cewa zagi. Su ko Laraba a gurinsu shine a tauye ka. Duk magana za ta yi maka ciwo sunanta zagi a wajen Balarabe. Shi sa masabba tawaya. Daga cikin tawaya shine a kamanta cikakke da tauyayye. Duk sanda aka kamanta cikakke da tauyayye, to an zagi cikakken. Ma'ana ka kamanta Allah da halittarsa, to ka tauye Allah, domin halitta fararriya ce, Allah ko ba fararre ba ne. Halitta ƙararriya ce, Allah ba ƙararre ba ne. So da ka kamanta Allah da halittarsa tawaya ce ga Allah. Ce alam tara anna sayfa yanqusu qadruhu idza qila inna sayfa amda min al asa. Yace baka ga kana rage darajar takobi ban kace ƙarfin su ɗaya da sanda? Haka ma yanzu ne zaka yabo wani sarki, ka je ka samu sarkin gari mai daraja ta ɗaya, sai ka ce wannan sarki yayi kama da sarkin fadawa. Na'am.
Ya dawo baya.
Sai ka ci duka. Ko ka ce wannan sarki ya yi kama da mai unguwa, ko ya yi kama da dakaci, ko ya yi kama da hakimi, ka yi ne ka zage shi, saboda kayo ƙasa ne. Sama ya kamata ka yi da shi, sai ka yi ƙasa da shi. Za ka in ka ce wannan takobin daidai take da wannan sandar, ko wannan sandar ita ma ƙarfinta kamar wannan takobin, to takobin ka zaga. Saboda haka duk abin da ka kamanta Allah da shi, to ka zagi Allah, saboda shi abin tauyayye ne, shi kuma Allah cikakke ne. Saboda wanda suka ce Allah yana da ɗa da wanda suka ce yana da mata, duk zagin Allah suka yi, ma'ana sun tauye Allah. So da duk waɗannan abubuwa ne na tawaya. Buƙatar mace dan sha'awa ne, buƙatar ɗa dan ka mutu ya gaje ka ne. To me Allah zai da waɗannan? Subhanahu wa ta'ala. Wa qalu ittakhadha Allahu waladan, sai ce subhanahu. Wa min al-khamisatu wa min qubhi shirki kaunuhu masabbatan lillah. Daga cikin munin shirka kasancewarsa shi ma dangana tawaya ne ga sai sa ya ce wa ma ana minal mushrikin. Bai ce wa ma ana mushrik ba, sai ya ce minal mushrik, kaina bana shirka ko bana cikin masu. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yaku minal mushrikin. As-sadisa wa hiya min ahammiha ibadul muslim, nisanta musulmi anil mushrikina, gabarin mushrikai, li alla yasira minhum, dan kai zama daga cikin su, walau lam yushrik, ko da bai shirka ba, ai madaukin kanwa zama da madaukin kanwa ne. As-sabi'atu kaunu tauhidi awwal wajibin, kasancewar tauhidi shine abin da aka fara wajabta maka ka fara zama akai, fa'alam annahu la ilaha illallah, ko kuma awwalu ma tad'u shi shahadatu Allah la ilaha illallah. Athamina annahu yabda'u bihi qabla kulli shay'in hatta as-salah. Za a fara karantar da mutane tauhidi kafin komai, har sallah ma tauhidi ya gabace ta. At-tasi'a anna ma'ana an yuwahhidu Allah, ma'anan cewa su kadaita Allah, ma'ana shahadatu Allah ilaha illa, shine fassarar la ilaha illallah din. Al'ashiratu anna al-insana qad yakunu min ahli al-kitab, mutum yana iya kasancewa daga ma'abota littafi kamar Yahudu da Nasara, ko ma musulmi ne ma'abocin Qur'ani, wa huwa la ya'rifuha, amma bai san la ilaha illallah ba. Aw ya'rifuha, ko kuma ya san la ilaha illallah, wa huwa la ya'malu biha, amma baya aiki da ita. Alhadiya asharata at-tanbihu ala at-ta'lim bit-tadrij, fadakarwa bisa in zaka karantar da mutane ka bi mataki mataki. Da aka ce awwalu ma tad'u shahadatu an la ilaha illa, ka fara da tauhidi, sannan sallah, sannan zakka, sannan kaza. Haka ake son a dinga karanta da mutane daki daki daki. Athaniyata asharata albada'atu bil ahammi fal ahammi, a fara da mafi mahimmanci sannan mafi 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 mahimmanci, wanda ya fi mahimmanci sai mai binsa, sai mai binsa, sai mai binsa. Athalisata asharata masrifu zakka, wa za a ba zakka, tu'khazu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Arabi'ata asharata kashfu al'alimi shubaha anil muta'allim, mai karantarwa iyayen shubaha ga wanda yake karantarwa, ka yaye mutum shubaha ta hanyar bayyana masa yadda zai yi abu. Kaga annabi ya ce masa zaka tarar da mutane kaza, zaka yi kaza, zaka yi kaza, zaka yi kaza, zaka yi kaza. Kaga yana wayar masa da kai. Alkhamisata asharata annahyu an kara'imul amwal, an ja kunnen mu kada a ɗauka wa mutum dukiyarsa mai tsada wajen karɓar zakka ko sadaka ko abin da ya kama da haka. As-sadisata asharata ittiqa'u da'awatil mazlum, ayi nesa da addu'a ko da Allah ya isa. As-sabi'ata asharata al-ikhbaru bi annaha la tuhjabu, an ba da labari cewa ita addu'a wanda aka zalunta ba ta da shamaki tsakaninta da Allah. Athaminata asharata min adillati tauhid, daga cikin dalilan tauhidi, ma jara ala sayyidil mursalina, abin da ya faru ga kan shugaban manzanni, wa sadatil auliya, da shugabannin waliyai su ne sahabbai, min al mashaqqati, sun gamu da wahala a yaƙin Badar, a yaƙin Uhud, a yaƙin Taboka, a yaƙin Khaibar, a yaƙin kaza, wal ju'i, sun gamu da yunwa, wal waba'i, wasu ma an yi annoba kamar lokacin Sayyidina Umar, mutane da yawa suka rasu. A tasi'ata asharata, na 19, qauluhu la'udiyanna rayata, lalle zan ba da tuta gobe, alamun, wannan alama ce min a alamin nubuwa da take nuna annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu'jiza ce daga cikin mu'jizozinsa. Al-20 Tafluhu fi ainihi, tofi da ya a idon Sayyidina Ali, alamu min alami ha'idan, shi ma alama ce na mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ke faɗa wannan? Muhammad bin Abdul Wahhab. Alhadiya wal 20, fadilatu Ali. An faɗi darajar Sayyidina Ali. Sayyidina Ali, duk abin da zaka faɗa na daraja ya cika shi. A imani yana gaba, a ilimi yana gaba, a nasaba yana gaba. Sun haɗu da Annabi a jini, da babansa da baban manzo Allah uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kuma ya zo ya auri 'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Fatima, kuma ya haifi Hassan da Husaini, wanda ta nan ne zuriya Annabi ta wanzu har ƙarshen duniya ake samun irinsu. To kaga ta ɓangaren nasaba, kuma jarumin gaske a filin daga, kuma malami, kuma mai fasaha, kuma gwarzo, kuma ɗan cikin gida, kuma ahlul baiti. Na'am, komai ya shiga ciki. Zaka ba abin da zaka ɗaga wanda mutum yake samun daraja da shi a duniya ga Sayyidina Ali bai da shi, sai annabta kawai. Amma duk wani abu da za a ce mutum yana samun daraja da shi ta hanyar kasabinsa, shi ya tashi yayi ya samu daraja, to Sayyidina za ka sa shi a ciki. A thaniya wal 20, fadlus sahaba, falalar sahaba fi daukihim, yadda suka yi ta muhawara tilkan lailata a wannan dare, wa shuguluhum, da kuma shagalarsu an bisharatil fatahi, gabarin bisharar cewa za a samu nasara, su wa Allah ya fi so, ba wa ya fi kuɗi ko ya fi dukiya ba, wa Allah ya fi so. Muku yanzu wa ya fi tara abin duniya aka fi kallo, ba wa Allah ya fi so ba. الثالثة والعشرون الإيمان بالقدر, إيماني da qaddara, li husuliha, ga tabbatuwarta, liman lam yas'a, ga wanda bai neme ta ba, wa man'iha amman sa'a, kuma wanda ya nema ba a bashi ba. Kaddara kenan, zaka iya neman abu baka samu ba, wanda bai nema ba kuma ya samu. Shi yasa in ka samu sai ka ce Allah ne, in ka rasa ka ce Allah ne. الرابعة والعشرون الأدب في قوله على رسلك, ka tafi cikin nutsuwa, ma'ana kada mai wa'azi ya zama yana yin abu da hargowa, ka dinga nutsuwa. الخامسة والعشرون الدعوة إلى الإسلام قبل القتال, ka fara kiran mutane zuwa ga musulunci kafin ka yaƙe su. السادسة والعشرون أنه مشروع, an shar'anta kira zuwa ga musulunci, liman du'u, ga wanda an riga an kira su, qabla zalika, kafin lokacin, wa qutilu, wataƙila ma an yaƙi da su, to ba laifi a sake maimaita kiransu. Yana son ya nuna mutanen Khaibara an fai yaƙi da su, amma duk da haka Annabi ya ce a sake kiransu zuwa ga musulunci. السابعة والعشرون الدعوة بالحكمة, a dinga kiran mutane a sa hikima. Kaka dinga wa mutane ya ku kafirai, ya ku fasikai, ya ku fajirai, ce iye, ko ka zaga musu malamai, ko ka zaga musu shahinai, kai ma su nemi naka shahinan su zaga. Yasa Allah ce kar ku zagi masu kiran wani Allah, sai su rama a kaina. In babanka yana da daraja, kar ka zagi baban wani, don ka bashi lasisi ya zagi naka baban. In kana ganin malamanka da daraja, kar ka zagi malaman wasu da kake ga ba su da daraja. In ka ba da ƙofar ka zagi malaman wasu, to kai ma ka ba da dama ɗuɗɗura wa naka a shari'a, kuma kai ka jawo musu. Inda Annabi ya ce wanda ya jawo aka zagi babansa ya zagi babansa. Suka ce, ya ce yana daga cikin akbarul kaba'ir an yal'ana rajul walidai, ka zagi babanka da babanka yana cikin mafi girman laifi. Sahabbai suka ce kaifa yal'anu rajul walidai, ya kuma mutum zai zagi babansa da babarsa? Ya ce ka zagi baban wani da baban wani sai ya rama akan babanka da babanka, to ka zagi babanka da babanka, shine hikimar. So ba sai ka je ka ce wa babanka dirka dirka, ka ce wa babanka dirka dirka ba, a'a, baban wani zaka je ka zaga ya zaga akan ba. Ka zagi wani bauta Allah, ka jawo a zagi Allah. Ka zagi malaman wasu, ka jawo malaman ka zagi. Ka zagi iyayen wasu, ka jawo iyayen ka zagi. Amma ba zagi kake ba, su suke zagin su kaɗai, ka daure, zagin kan su yake komawa. Amma in ka buɗe ƙofa, dama zagi ba makaranta ba ce, ba ilimi ba ne, ba littafi ba ne. Wanda ya fi ka tasha sai ya fi ka wucewa gaba. In kai huɗu sai ya 20. Ce kaga ya kada malamin nan, ishariya huɗu ya masa, shi ya mata 30. Kai karatu ma ya goge wasu, duk ka manta wasu nau'uka ishariyar da ka dace a baya, shi ko yana nan da su buhu buhu. In ka ce a koma zage-zage, wani anan zai zama malami. Amma da ka ce a buɗe littafi, sai ya tashi ya ce ai na ɗauka zage-zage ka zo yi, in gaya maka irin zage-zagen da na iya. To sai kai shiru ka ce a ban iya zage-zage ba. To ka ji tsoro kenan, eh an kada kai, ka ce eh an kada ni, ba shi kenan ba. In dai a shari'a ne, to na yadda an kada ni.
To yace al-ma'rifatu ath-thamina wal 20, al-ma'rifatu bi haqqi Allah ta'ala fil Islam, hasan me haƙƙin Allah a musulunci. At-tasi'a wal 20, thawabu man ihtada ala yadayhi rajulun wahid, ladan da zaka samu idan mutum ɗaya tak ya shiryu a hannunka. Al-thalathun, al-halifu ala al-futiya, zaka iya bada fatawa ka rantse da ce fa wallahi la'an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. Kaga annabi sai da ya rantsuwa, na rantse maka da Allah kaza kaza kaza. To Allah ya ba mu dacewa.